بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Laraba 12 ga watan biyu, Safar kenan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1447, wacce ta daidai da 6 ga watan 8, Agusta kenan ko August kamar da ake faɗa, miladiya 2025. Za mu ci gaba da karatu na wannan muhimmin littafi, Muktasaru Zadil Ma'ad na Ibn Qayyim da Sheikh Ibn Abdul Wahhab rahimahumullah, darasi na 65 a wannan masallaci na Juma'a na Sheikh Jafar Mahmud Adam, wanda yake a Tudun Murtala, Nasarawa, Kano. Kamar da aka sani, mun ƙare bayani akan abin da ya shafi wato hadiya wacce alhazai suke yi bayan wato an ƙare aikin hajji. Don haka za mu shiga a nuski na biyu, shine layya. Kamar da aka sani, ita hadaya yanke-yanken da ake yi alhazai su suke yi, ita kuma layya waɗanda suke gida ba zai aikin hajji ba su suke yi. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewar ba mu gudun ga za mu faɗa wa gobe wajen karatun namu. Ma'ana wancan littafin ya yi faɗi da yawa, saboda haka muka dawo muke karanta muktasar, da kuma kada ya zama garin kana muktasar kuma mu zama awaita da yawa. Saboda haka za mu yi ƙoƙari mu taƙaito da abin da malam ya taƙaita, in dai ba abin da yake ba makawa a kawo ƙarin bayani ba, da ya zama fa'idar ta game kuma mun samu kusan dukkanin amfanukan da ake samu wani littafi na Zadul Ma'ad fi khairul ibad fi hadi khairul ibad insha Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa, ba mu dacewa. Ita lahiya, kamar yadda aka sani, ita ce al'ulhiyya da larabci. Layya, kamar da aka ba da ta'arifinta, shine ihda shara'i al-islam, ihda shara'i al-islam allati yutaqarrabu biha al-muslimuna ila Allah subhanahu wa ta'ala بتقديم ذبح من الأنعام، وذلك من أول أيام العيد إلى أو حتى آخر أيام التشريق. Wanda ce layya, wato ɗaya daga cikin alamomi na shari'ar musulunci ko na addinin musulunci, wanda musulmi suke neman kusanci ga Allah ta hanyar aikata wa'annan ayyuka ɗin, ta hanyar gabatar da yanka daga yanka wani dabba daga cikin dabbobin ni'ima tun daga ranar Idi har zuwa ƙarshen ranar fararen ranaku a yamma tashrik, kwana 3 bayan sallah kenan. Ta wannan layya ana yanka dabbobin ni'ima kamar da ake ita ma hadaya su ake yankawa, shine abin da ya shafi wato tumaki da awaki, da abin da ya shafi shanu, da abin da ya shafi raƙuma. Wayannan su ne al'an'am. Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kamar Qur'ani ya zo ambaci Allah wajen yanka abin da Allah ya hore musu na dabbobin ni'ima. Kuma suna da sharuɗan da ake Yin amfani da su wajen yankawa idan sun cika sharuɗin shari'a. To wane ce layya, kamar da muke bayanin akan hadaya wanda alhazai suke yi, kuma layya mutanen gari suke yi, ma'ana wanda ba su yi aikin hajji ba. Malam ya ce a faslun rarrabewa insha Allah. Wa amma hadihu sallallahu alaihi wasallama fil abahi, amma shiriyar Annabi alaihi salatu wasalam a game da abin da ya shafi lahiyoyi, amma lahiya a Hausa ba ta jam'i, lahiya kawai ake cewa, amma a Larabci tana jam'i, shi ce al'abahi. Idan guda ɗaya ce kuma a ce al'udhiya, amma a Hausa lahiya lahiya, ba a cewa lahiyoyi. Fa innahu, shi Annabi alaihi salam, lam yakun yada'u al'udhiyata, bai kasance yana barin yin lahiya ba. Wannan shi sa malai suka bata suna cewa ita sunna ce mu'akkada, wasu ma suna cewa wajibi ce. Nan suna bai taɓa barin yankan layya ba, wanda ke da muhimmancinta da kuma yadda Salma ya riƙe ta da ƙarfi. Wa kana yudhi bi kafshaini, ya kasance na yin layya da raguna guda biyu, yanharuhuma ba'da salati aw yadhahuma ba'da salati, wani yanka ko yana soke wa'annan ragunan guda biyu bayan sallah. Yayi amfani da kalmar nahar ne, sokewa, da ita take rinjaye wajen soke manyan dabbobi kamar raƙuma. Kuma a Ƙur'ani ma ita zo, fasalli rabbika, fasalli li rabbika wanhar, kai sallah domin neman da Ubangijinka, kuma ka soke ko ka yanka abin da Allah ya hore maka na hadiya ko layya. To yana nan ko ana magana layya ne, saboda haka yanka ake ita, ƙananan dabbobi yanka ake, da saniya da tumaki da yanka ake, raƙumi ne ake sokewa. To kuma yana yanka ne ko ya soke abin layyarsa ba'da salati, bayan sallar idi da khutba. Wa akhbara, kuma nan suna ya ba da labari, anna man zabaha qablaha, cewar wanda iyanka lahiyarsa kafin sallah, kafin sakowa daga idi, falaysa minan nusuki fi shay'in, to wannan a game da sha'anin layya bai yi komai ba. Annusuki ne abin da ake yanka saboda ibada. Wal inna salati wa nusuki, wato abin da nake yankawa na neman lada na dabba ko kuma ayyukan hajji da nake na ibada, shine annusuk. Ba annusuk ko dai yana nufin aikin ayyukan da ake haji ko kuma abin da ake yankawa na dabba. Wanda ya yanka dabbarsa ta layya kafin a sako daga idi, to wannan bai yi layya ba. Wa inna ma huwa lahmun qaddamahu li ahlihi, kawai nama ne yanka ya ba da shi ga iyalinsa. Malam ya ce, hadha alladhi nudinu Allah bihi, wannan shine abin da muke wa Allah bauta da shi, cewar wato ana yanka layya ne bayan an sako daga idi, kuma shine sunna. Lal i'tibaru bi waqti salatul khutba, kamar ya zo a can wancan, cewar ba a la'akari da lokacin sallah, a'a, bayan sallah, bayan an gama sallah, amma ba lokacin da ake sallah ba. Shi sai ba buƙatar ba, wato ba a cewa lokacin sallah, a yanzu lokacin sallah idi ne, dama an ce ana sallah idi ne da walha, yanzu walha ta yi, bari na yanka abin yanka na. A'a, an sako daga idi, eh, liman ya sako daga idi, to shikenan sai ka yanka abin yankanka. Sa limamai suke yanka abin yankansu inda suke da abin yanka din, dan ya zama koyarwa ko tunasarwa, yanzu fa lokacin yanka ne. An gane ko? To wannan shine Ake yanka abin yanka bayan an sako daga sallar idi. Wa amarahum, kuma ya umarci sahabbai alaihi salatu wassalam, shi annabi sallallahu alaihi an yazbahu aljaz'a min ad-da'i, su yanka daga wato tumaki aljaz'a. Me aljaz'a? Shine ma atamma sittata ashhurin, shine dabba da ta cika wata 6. Abin da ya shafi a dabba karama wata 6, aljaza idan ta cika wata 6 to shikenan. Ko kuma wasunayi ko asani mimma ko wanda ya kai wato ya cika shekara guda wanda ba wannan ba, kamar akuya ita tana cika shekara ne, kamar saniya shekara 2, kamar raƙumi shekara 5. To shine abin da ake yankawa na lahiya. Warwaya anhu, kuma an rawaito daga annabi sama annahu qala, cewa ya ce kullu ayyamu tashriq, kullu ayyami tashriqi, kullu ayyami tashriqi, dukkanin fararen kwanaki zabhun, ai waqtu zabhi, lokacin yanka ne. Ma'ana daga ranar sallah kashe gari da kashe gari, kashe gari kwana 3 kenan, ayyamu tashriq, lokacin zaman Mina. To ana yanka dabbar layya a daddare, da daddare ko da rana, fi lailin aw nahar, a cikin dare ko rana. A wayannan kwanaki 3 ana yanka. Walakin nahu munqatun, sai da wannan hadisin munqati ne, yadda ana aiki da shi wajen ba da fatawa. Wa huwa mazhabu Ata'in, shine mazhaba ta Imamu Ata ibn Rabah, wal Hasan da Imamu al-Hasan al-Basri, wa Shafi da Imamu Shafi'i. Don haka suka tafi cewar wato ana yanka dabban layya a kwanaki 3 na bayan sallah a yamu tashriki, da dare ko da rana. Waqtarahu Ibn al-Munzir, shi ma Ibn al-Munzir wannan magana ya zaba, ana yanka dabban layya ba har zuwa bayan sallah da kwana 3, da dare ko da rana in an yi tayi. Wa min hadihi, yana daga cikin shiriya ta Annabi sallama, ikhtiyarul udhiyati, shine zabar abin da za a yanka, a zaɓi dabba a darje lafiyayya ƙosasshiya wacce ba ta da wani aibu, wastihsanuha, da kyautata ta, wa salamatuha, da lafiyarta, min al'uyubi, da kuɓutar, wa salamatuha, da kubutarta, min al'uyubi, daga ayyuka, daga laifuka, daga aibobi, daga aibobi. Ya zama dabba da za a yanka ta layya, a rago ne, tinkiya ce, akuya ce, taure ne, sa ne, saniya ce, raƙumi ne, taguwa ce, to akwai buƙatar sai an zaɓa an darje. Shi Allah baya masa karɓi kakkarasa. A kyautata ta kuma a tabbatar ba ta da wani aibu a jikinta. Gashi nan zai bayani, ya ce wa naha an yudahi almudahi bi adba'il udni wal qarni. Annabi sallallahu ya hana an yudaha da ayilayya, ko an yudahi da mai layya layya da me bi adba'il udni wal qarni, da mai yankakken kunne ko gutsararren ƙaho, ay maqtu'il bi ay maqtu'il udni wa maksurul qarni, shine wanda kunnanta ya yanke ko kuma ƙahonta ya kare, to ba za a yi lahiya da ita ba, ba za a yi lahiya da ita ba. A shi ƙaho a nisfu ma fa ma zada.
An nisfu fa ma zada, wato in ya zama ragon ƙahon in aka auna shi a gurin da ya karye ya kai rabin ƙahon ko abin da ya ƙaru akan haka, to ba za a layya da ita ba. Idan dai in za a raba ƙahon biyu a ga cewa rabi ya karye, rabin ƙahon babu shi ko abin da ya fi rabinsa, to wannan ba za a yi layya da ita ba. Amma ɗan guntulewa yi, to wannan babu laifi. Shi sai ce an nisfu fama zada, rabin ƙahon da abin da ya ƙaru a kansa. Zakarahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud sai ya ambaci wannan fatawa. Wa amara, kuma ana suna yayi umarni an tustashrafa al'aina wal uzna, al'ain wal uznu, an tustashrafa al'ainu wal uznu. Annabi suna yayi umarni a duba a kula zuwa lafiyar ido da kunne. Ai yunzaru ila salamati ma, shine ai duba zuwa lafiyarsu da kubutarsu gabarin aibuka. Idan ya zama ita dabba ɗin abin da ya shafi ido, wato makauniya ce ko mai ido ɗaya ce, to wannan dabbar ba za a yi wato layya da ita ba. Haka nan idan kunnenta yagagge ne ko tsagagge ne ko hudajje ne ko a wato gutsirarre ne, shi ma ba za a yi layya da ita ba. Shine Allah yudahi bi aura'a wala muqabalata wala mudabarata wala sharuqa'a wala kharqa'a wala muqabalata. Duk waɗannan dabbobi ne waɗanda suke ba za a yi da su ba. Al'aura shi ta ce mai ido ɗaya. Al-muqabalata ita ce allati yuqta'u muqaddamu uzuniha, ta ce wacce aka yanke wato kunnanta daga gaba ya gutsire. Mudabaratu ita ce wadda yake kunnanta aka yanke shi daga baya, ƙasansa kenan, bayansa kenan. Wa sharuqa'a ita ce wacce yake shuqqat uzunuha, wacce aka keta kunnanta, wato ba da tsaye amma watakila an yaga shi ya rabe guda biyu, ya zama kamar gwafa. Ita ma wannan ba za a yi laida ita ba. Wal kharqa'a da kuma allati khuriqat uzunaha, wacce yake aka huda kunnanta aka keta shi ta tsakiya. Zakarahu Abu Dawud. Abu Dawud shi ya ambaci wannan bayani. Saboda haka shi yasa ake buƙatar wato a dabbar za a yanka ya zama an kiwata ta, ya zama lafiyayya ce. Kuma a shi dama ai inna la jamilun yuhibbul jamal, da am zaka baka ba mai kyau, domin Allah cewa yi an fiqo min ɗayyibati ma kasabtum, ku ciyar ku bayar da sadaka ko kyauta ko hidima ta addini ko ta al'umma daga mafi daɗi mafi kyan abin da kuka samu na arziki. Wala tayammamul khabitha, kada ku nufi wanda yake mara kyau, tunfiquna kuna bayarwa, walastum bi akhizihi, ku ba za ku iya karɓa ba in an ba ku, illa an tukmidu fi, sai dai kuna yin tsirin ido kuna ganin sai dai ku karɓa haka dai ya za a yi. Kai ma abin da an baka ba za ka ji daɗin karɓarsa ba, kai ma to kada ka baiwa wani irin wannan ɗin.
Lan tanalul birra, ba za ku yi aikin alheri ba, ku samu lada ba na gaske, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci ala hubbihi, ai ma'a hubbi, domin ala a nan ma'anarta ma'a, ma'a hubbihi, tare suna so. Wannan shine abin da yake za a yi. Kuma shi sa aka ce mana ‘ya'yan Annabi Adamu, Ƙabil da Habila, da aka ce su ba da fansa, yana kiwon dabbobi, yana noma, shi mai dabbobin ya samu lafiyayyen rago ko dabba ya bayar, shi ko wannan ya samu hatsi ko abin da ya noma mara kyau ya bayar. So da haka wuta ta sako ta cinye wancan mai kyau ɗin, ta bar wannan mara kyau ɗin, ma'ana wannan ne Allah ya karɓa. Da haka ake an yi ba sai a je a zube, sai wuta ta ɗauko ta cinye, shine an karɓa kenan. Kuma a nan ne ya kwafe ce jawo shinsa, ya ɗora masa laifin da ba nasa ba. An ce kowa ya ba da abin mafi kyan abin da ya samu, ni na ba da nawa Allah ya karɓa, kai ka ba da mara kyau Allah bai karɓa, kuma sai ka ce laifina ne. Ya kulle shi ya ce zai kashe, kuma ya kashe shi din. Allah ya kare mu. Saboda haka mu kiyaye duk abin da za ka bayar, to ka yi ƙoƙari ka ba da mai kyau. In so samu ne, daga cikin wanda ka fi so shi za ka bayar, don shi ne abin da tarihin magabata nuna mana. Kowa zai sadaka ko zai kyauta, to yakan zaɓa daga cikin wanda ya fi so ya bayar, ba daga wanda shi ma baya so ko an ba shi ma ba zai karɓa ba, sai yana rintsa ido. Sai aka lissafa wajen layya ɗin nan, to ga irin dabbar da ake so a yanka, lafiyayya, mai kyau, mai maiƙo, dan wannan ka bawa ya farin ciki, kai ma Allah ya faranta maka, ko kai kanka ka ci ka ji da daɗi, tunda ba hana ba. Wa kana min hadihi, yana kasance yana daga shari'a na sallama an yudahi, shine yanka abin lahiyarsa, fil musalla, a gurin da wato aka yi sallar idi. Musalla shine filin sallar idi, a nan yake yanka abin dabbarsa. Kamar ka faɗa, saboda ilami da kuma ta'alimi, saboda sanarwa da kuma koyarwa. Sanarwa, eh, yanzu lokacin yanka ne, ko a je yanka dabbarsa. Koyarwa, eh, wannan sunna ta ce ina yin ta, ku gani ku koya, kuma ku riƙa yin lahiya. In za ku yanka, ku yanka bayan sallah. Shine fa'idar yankawa a filin idi. Sanarwa, eh, yanzu lokacin yanka yayi. Koyarwa, eh, yanzu kuma wannan shine addini, aiki na lada, ku koya ku je ku aikata. Wa zakara Abu Dawud anhu, kuma Abu Dawud ya ambata daga Annabi sallama annahu zabaha yawman nahri kabshaini aqranaini amlahaini mawju'aini, mawju'aini, ba muju'aini ba, mawju'aini. Wato ya yanka raguna guda biyu, kafsheni. Alkafshi shine rago, alkafshi rago. Amma idan guda biyu na cewa kafshani, shine masa saboda fataha ne wannan, saboda maf'uli ne ce masa kafsheni.
Aqranaini, wato masu garan kangarar ɗin ƙaho. Akaran, masu ƙaho, ƙahon nan gwanin ban sha'awa, domin rago idan yana da ƙaho ya cika, to za ga yana da kwarjini. Rago mai ƙahonni, lafiyayyen ƙahonni, yana da kwarjini da cika ido fiye da ragon da baya da ƙaho, ko mai ƙibarsa kuwa. Dan sai wannan sai gan shi ya yi dunkunkun haka, baya da kwarjini, zai zama kamar tinkiya. To yakan yanka rago ne mai garan kangaran kannin ƙaho kuma lafiyayyen ƙaho, shine akar ne. Sannan amlahaini, masu kyan jiki. Amla male shine abin da in ka shafa za ka ji taushi, in ka kalla zai baka sha'awa, shine shay'ul malih. Farare sannan da sirkin baƙi, baƙin kumacinsa akwai sirkin ja, kamar yau da kenan ko? E, farare masu sirkin baƙi, baƙin kuma a jikinsa akwai sirkin ja ja haka, ga ƙaho garkan gankar, ga cika, ga kuma kyan siffa. Don galibi fari da baƙin haɗa kan ba da siffa mai kyau. To bale sirkawa aka yi, farin ya fi baƙin yawa, sai baƙin kamar ado ne kenan. Shine amla haini min malaha. Al-shay'ul malih shine abin da yake kallon sa zai baka sha'awa, kuma an ka taba shi zaka ji wato zaka ji santsi ko zaka ji laushi. Sannan mawju'aini, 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 waɗanda aka dandake su aka musu fiɗiya. Saboda al-mawju'u shine min al-wuja, daga dandaka, shine wato al-khisa kenan, dandaka. Za a yi aka ce a cikin ya zo a hadisi, a hadisin matasa su yi aure, aka ce fa malam sadifa alai bi som ko fa inna lahu wuja. Alwuja shine kamar dandaka. Ita dandaka takan kashe sha'awa. Saboda haka idan an dandake dabba, to zai zama ba ta sha'awa, sai zama kawai ta mai da hankali wajen cin abinci, sai ta ƙiba ta kyau. Saboda barbara tana sa dabba rama. Idan rago ko taure ko bajimi aka sake shi a cikin dabbobi mata, to yawan bibiyar da yake ba zai ba shi dama ya ƙiba ya kyan jiki sosai ba. Saboda haka, amma idan an dandake, to zai zama ya mai da hankalinsa ne kawai wajen kiwo, ya ci ya sha, ba wani zancen sha a tare da shi, balle a zagonye shi. Sai ga yayi ƙiba, yayi kyau, yayi mai. Ai ya zo a maganganun malamai, ko mutum ne ya faya wato mu'amala da mata, yakan sakwarkwace da wuri. Haka suka faɗa malamai. Yawan mu'amala da mata yakan sakwarkwata mutum. Kun ga ashe hikima ake dandake dabbobi don samu dama su yi ƙiba. Kai ba ta ka dandake kanka ba, in dai ba abin da ake cewa bai bayi ba, baba baba ba baba na yan daba ba. Akwai baba yan daba, shine shugaban yan daba, suna ce masa baba, wato babba kenan, wato mai gida kenan. A baba wanda ake suke aiki a gidan sarakuna ko manyan fadoji, to fiɗiye su ake yi ko a dandake su, to sai ya zama ko ina suna shiga a fada, suna mu'amala da matan fada, saboda babu wani abin nan. Shi wanda aka yi wa dandaka ko aka yi fiɗiya, da ya ga garu da ya ga mace duk ɗaya ne. In dai zai kalli garu sha'awa ta motsa, zai kalli mace sha'awa za ta motsa masa, babu sha'awa kwata-kwata tare da shi. Su ne dandaka, su ake dandaka.
Wanda ake sa suna aiki a manyan fadoji, wanda suke shiga gidan, wanda suke wajen matan sarki, suke huɗa da koyangin sarki, to ba a barin kowa sai wanda aka yi wa dandaka ya zama baba kenan. Su ake suke wannan hidima din. Dabba wacce aka dandake ta, to ta fi ƙiba, ta fi kyan jiki, ta fi maiƙo. Sanan salama yake yin layya da rago wanda yake wato mai ƙaho garan ƙangaran kan, mai kyan jiki kuma fiɗiyayye, ko wanda aka yi dandaka, dan ya fi maiƙo, ya fi kyau, ya fi namansa ya fi cika. Kuma yana yin wato laina raguna da raguna guda biyu, ɗaya nasa da ahalinsa, ɗaya kuma na al'ummarsa wanda Allah ya bashi ikon layya ba. To manzo sallallahu ya yi masa ɗaya nasa da ahalinsa, ɗaya kuma na al'ummarsa wanda Allah bai hore ba. Idan mutum musulmi ne mabiyin manzon Allah sallama, to zai shiga hurumin wannan lahiya ɗin. Tun dama a hukunci za mu gani a ƙarshen babin, cewar dabba ƙarama ita mutum kan yanka ta ya tarayyanta da wasu a ciki, amma ba za a haɗa kuɗi a sai dabba ƙarama mutane daban-daban su yanka ba, a'a, sai dai babba kamar raƙumi ko sa, ƙalla mutum bakwai su saya su tarayya a ciki, shi ke su ta yi. Saboda haka ran salma ya yi wa musulmi na yau na Allah ya ba shi iko ba, wani kuma Allah ya ba shi iko, to shi kenan ya yi layyarsu ta ishe shi. Da ya zo yanka wa'annan ragunan guda biyu, falamma wajjahahuma, a yayin da ya fuskantar da waɗannan raguna guda biyu da zai yanka, dan ana fuskantar da su alƙibla ne, ana sa ina kansu a kan a ɓangaren hagu, ƙafafun suna ɓangaren dama idan za a yanka. Kenan kai yana kallar a arewa kenan, ƙafa tana kallon kudu kenan. Da haka ake yanka dabba, akasin yadda ake binne mutum. Shi mutum za a binne shi a kabari ake masa, kai ake sawa a kudu, kafa kuma tana arewa. Shi sa ba yake cewa wane ya shuri arewa. Gaskiya ce wane ya shuri arewa, ma'ana wane ya mutu kenan. Shine ma'ana ba shi yake cewa wane ya shuri arewa, ai ya wannan ai ina ai ya shuri arewa tuni, ma'ana ya rasu kenan da dadewa. Saboda kafa arewa take kallo, kai kuma yana ɓangaren kudu, fuska kuma tana kallon alƙibla. To haka ake binne bari adama. Ta kuma dabba in za a yanka ta, to sai a fuskantar da alƙibla, amma kan yana arewa, kafa tana kudu. Sai a kwantar da ita a ruwan cikinta, a take kafafun da kafa don kada ta motsa. To lokacin da wajahuma ya fuskantar da wa'annan ragon zai yanka, ƙala sai ya ce, wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikina, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allahumma minka wa laka an Muhammadin wa ummatihi, bismillahi wallahu akbar, thumma zabaha. Haka ake karatun yanka, haka ake karatun yanka na yankan layya. Amma sauran yanka da ake na da gobe za a sa dawa, za ce bismillah wallahu akbar sai a yanka. Amma yankan layya ana yin niyya, ana yin ta'yini, ana yin niyya, ana yin niyya shine daman dai an san niyya. Ta'yini shi to wannan layyar taka ce kake yankawa kanka ko wani kake yankawa, babanka ko babanka ko iyalinka, sai ka yi wannan. Haka ake. Ma sauran dabbobi da ake yanka na yau da gobe da ake ci na abinci, wannan za ka yanka ne kawai.
Sai dai ka yanka da cewar wannan yankan ibada ce, kuma za ka samu lada, kuma za ka ji daɗi. Ga nama ka ci kuma ga lada ka samu, dan ka yi koyi da ibada, ka yi ibada da Allah ya ɗora maka. Wannan shine abin da nan sarma yake yi. Sai ce wajjahtu wajhi, na fuskantar da fuskata, lillazi, ga wannan da fatarar samawati, ya halicci sammai, wal ardi, da ƙasa, hanifan, ni ina mai bin addini na gaskiya, wato addinin wanda yake baya karkata zuwa wani abu da ba gaskiya ba, shine al-ma'ir il haq. Wa ma ana min al-mushrikin, ni ba na cikin mushrikai masu tarayya ga Allah da wani abu. Sannan ya ce inna salati, haƙiƙa sallata da nake yi ko addu'o'ina, domin as-salatu na ɗaukar ma'anar sallah da ake zawatul ruku'i sujud, wanda ake ruku'i, kuma tana ɗaukar addu'a. As-salatu hiya du'a. Wa nusuki, da ayyukana na hajji ko da yanka da nake yi na layya ko na hadaya ko yanka haka nan na neman lada, duk sunansa nusuk. Akwai yankan hadaya da ake a Maka, ya yanka raƙumi 100. Akwai yanka na lai da ake yi, gashi ya yanka raƙuma guda biyu. Akwai kuma yanka da yake haka nan na neman lada da a ci nama, shine yakan yanka akuya ya araba naman abin nan ga buƙata. To wani suke da ibada ta haji ko kuma yanka da nake yi na hadiya ko layya ko na wato a ci nama, wa mahayayi, da al'amurana na rayu da rayuwa ta gaba ɗaya, wa mamati, da kuma makomata da zan koma ga Allah, mutuwa ta kenan, lillahi rabb, lillahi, na ga Allah mai wannan goron suna, rabbil alamin, ubangijin talikai. Komai dan shi nake, da neman da su nake, duk abin da nake ina ne dan Allah ya daɗe ni, ba dan na burge ko a yabe ni ba ko ta more. A ina neman yarda Allah ne ubangijin talikai. Shi kuwa la sharika la, ba shi da abokin tarayya. La sharika la, ba shi da abokin tarayya. Wa bi zalika, da wannan ne umirta, aka umarce ni. Wato komai nawa ya zama saboda Allah nake yi. Kowace mu'amala tawa ta zama saboda Allah nake. Shine abin da Allah ya fara wato nuna masa: ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir wa rujza fadur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Kai wannan da ya liliba, ka tashi ka yi gargaɗi, ka yi wa'azi, ka girmama Ubangijinka, ka tsarkake tufanka ko ka tsarkake zuciyarka, domin a saubu tana nufin tufa, tana nufin kuma zuciya. Sannan wato a kada ka yi kyauta dan alama ma, a ka yi kyauta kawai don neman yi da Allah. Kada ka yi kyauta don a baka fiye da wannan, a ka yi kyauta don neman da Allah, shine tamnun tastakthir. Ko kuma kada ka yi kyauta ka ganin kayi wani abin kirki, duka ma'anarsa ne. Kada ka yi kyauta kana neman a baka da yawa, biki kenan. Kada kuma ko kada ka yi kyauta kana nuna ai kai kayi da yawa. Me abin yawan a ciki? Da kai da ka ba da da ka ba duka kuna Allah ne, kuma taskar Allah tana da yawa, wallahu aksar. Saboda haka a ya ce wani rabbika, kuma duk abin da za ka yi, ka yi dan neman yadda Ubangijinka, fasbir, kuma ka yi haƙuri akan haka. Shine aikin ibada. Domin dama ita haƙuri kala uku ne: haƙuri akan ɗa'a, haƙuri akan barin saɓo, haƙuri akan idan wani abu na illa ya biyo baya mara daɗi to ka haƙura. Wannan shine ya ce aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon mai sallama al'amari na ga Allah.
Ni ne farkon musulmi wanda miƙa lama, domin almuslimu shine wanda ya miƙa al'amarinsa ga Allah. Ya zo a hadisi, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai na kirki shine wannan da sauran ƴan uwansa musulmi da ma bayan Allah gaba ɗaya suka kuɓuta gabarin cutarwar harshensa ko cutarwar hannunsa. To ka zama mutumin kirki ke, ka zama musulmi na ƙwarai kenan. Amma kana musulmi, amma mutane suna jin tsoron jafa'inka ko cutarwarka da hannunka, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. Sharrun nas, sai kake aika da ka zama sharrun nas. Man akramahu nasu ittiqa'an li sharrihi, shi ne mutane za su girmama shi don gudun sharrinsa, don ya fi kowa shari a rayuwa. Mutane suka kaffa kaffa da shi, suna haba haba da shi don gudun kada ya musu jimhuru, in ji Bahaushe, kada ya musu kage, kada ya musu jafa'i. Allah ya kare mu. To ni ne farkon mai sallama al'amari na ga Allah. Allahumma, ya Allah, minka, wannan arzikin da ka bani daga wajenka ne. Dama arziki Allah ke bayar da arziki, rizqun min Allah ko arziki daga Allah ne. Wannan arziki da ka bani da wannan dabba da zan yanka, ka hore mini ita, da gare ka ne. Da ka so da ba zan iya sarrafa ta ba. Ka kalli saniya, idan ta aborance, idan ta aborance, aikin kamuwa take, kin kamuwa take. To amma zai ga cewa ka kama ta, tana kallon ka kwanta da kayan ka, kenan ba za ta yi maka komai ba, saboda Allah ya hore mata. Kalli raƙumi da girmansa da na kasan itace haka yake, amma da an ɗaura masa wannan akala, an ba yaro ƙarami sai ya ja, sai ya ja ko ina sai ya kai shi, saboda horewa ce ta Allah. To ya Allah, wannan horewa kai ta ka bani wa'annan, ka bani wannan arziki na wannan dabba ta ni'ima, kuma ka hore ta, ga zan yanka, walaka kuma zan yi ne saboda kai, zan yi wannan layya ne saboda kai dan neman yardarka. Mun Allah ba na kare ne ko dan ko ba ko a shi baya shan jini. Da muke cewa za a yanka na kada da waye na suna shan jini, a Allah baya shan jini. Yasa ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu taqwa minkum. Idan kun yanka abin yankanku, a hadaya ce a hajji, a wato lahiya ce a gida, ko a hakika kai ko yanka kai dan jin daɗi, a to Allah ba jini yake sha ba, ba nama yake ci ba, a yana son ku yi dan shi ne. Yace an Muhammadin ummati, saboda haka na yanka wannan an Muhammadin, a madadin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ummatihi, da al'ummarsa. Na yanka wa'annan. Bismillahi wallahu akbar. Ina yanka da sunan Allah, Allah shine mai girma. Sun maza sai sannan sai yanka. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wa amaran nasa, kuma ya umarci mutane, iza zabahu, idan wato za su yanka abin yankansu, lahiya ce, hadaya ce, menene, inda abin yanka za ka yanka, idza zabahu ana idan za su yanka, anan ana nufin idan za ka yi abu, kamar idza qumtum ila salati, idan za ku yi sallah, ba idan kun yi sallah ba. Ai ana alwala kafin sallah ko? Idan za ku yi sallah sai ku yi alwala. Saboda haka an yuhsinul azzabhata, su kyautata yankan, su kyautata yankan. Wa idza qatalu, idan za su yi kisa, an yuhsinul qitlata, su kyautata kisan. Allah mai tausayi ne, mai rangwame ne ga bayansa.
Duka bayan nasa gaba ɗaya. Allahu latifu bi ibadi, ko mai rangwame ne ga bayansa. Saboda haka tunda an baka dama ka yanka dabba ka ci, an baka dama a matakin shari'a in wani ya yi abu na laifi za a iya kashe shi, ko kuma akwai dabban ma da aka ce a kashe ta a samu lada, don za ka yi kisan to ka kyautata, kada ka yi mugunta. Eh, kada ka yi mugunta. Yaya ne mugunta wajen yanka ko wajen kisa? Dabba a samu wuƙa mai kaifi ga yajiri na wuce, ana ɗora ana za ta yanke igiyar, ta yanke maƙogaron da wannan jan yaro ɗin, shikenan. Amma an kace a sai ka faro ta baya ka yanke wa'annan ƙasusuwan sannan ka zo maƙogaron, ai kafin ka zo nan ai dabba ta ma jigata, ya zama ka jigata take nan. A ta maƙogaro ake yankawa kuma da wuƙa mai kaifi. A hadisi ya cewa wato a ɗayan ku ya wasa wuƙarsa wal yurih zafato, kuma ya yanka abin, ya hutar da abin da zai yanka, dan ya hutar da abin da zai yanka. Kada ka zo da shashaguwa ko da dirza, kana ta dirza a wuyan dabba, ita bata yanku ba, ita bata mutu ba, ka wahala da ita, wannan mugunta ce, baka kyautata ba. Haka idan kisa ne, an yadda ka kashe a kisa ga wanda ya laifi, to kada a ce to shikenan a je a ɗaure shi a rana, kawai zafin rana da gobe kashe shi, ba an ce a kashe shi ba, a'a. Ko kuma a ce a samu allura a riƙa tsira masa, a tsira yana tsira, jininsa yana zuba a hankali har ya zugonye, ba a ce a haka ba. A yi masa ta yadda wato ana yin wani abu zai mutu take ba tare da ya sha wahala ba. To shine kyautatawa a wajen kisa, tunda zai an yi da aka yi to kuma kai to ka kyautata masa. Kada a samu wuri a yanke wata jijiya a jikinsa, jini na daga dis dis har sai jininsa ya ƙare sannan ya mutu, wannan mugunta ce. Kisa ake cewa da takobin da ake hukunci gina shi ake cewa da shi hauni, hauni. So da shi kawai da an datse na kasan in na kasan kana da kyakkyawar ka adda ka samu rake a tsaye ka da taɗin na, to haka yake wa kan mutum. Duk wani ƙasusuwan haka abin nan. Dan wani lokacin ma idan ya yanke kan ba faɗuwa, takobin ya wuce kan yana nan, sai dai a ga jini kawai da tsatson wata gefensa ya riga shi yake ake cewa ga yawa jini na wuce, shine ga yawa jini na wuce. Saboda haka ana yankewa za ga ba jini a jikinsa. To su wannan masu yankan gwanaye ne, da mutum ya duka an sun kai da shi an sa masa wani abin, suna sara ket kafin jini ya tsatsamo ya taba jikin abin ya riga za ga kan ba a yanka komai ba, sai dai kawai akan yana na ga jini a tsatso wata gefe. Shi suke cewa ga yawa jini na wuce, saboda tsabar kaifin takobin da kuma tsabar saurin yanka din. To haka ake buƙata, haka ake buƙata. Saboda haka ya ce wato waƙala ya ce inna Allaha, haƙiƙa Allah, katabal ihsana, ya rubuta kyautatawa ala kulli shay akan dukan komai. Sa li kulli zi kabidin ratabin sadaqatin, duk abin da yake da hanta yake zuba jinin ka kyauta masa samu ladan sadaka. Duk abin da mu'amalarka za ka yi da mutum ne da dabba ce, to kai mu'amala da ita mai kyau da kyautatawa. Shi sa ya zama kyautatawa shine asalin ƙashin bayan wato ikhlasi. Imal ihsan an ta'budallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa min hadihi, yana daga cikin wato shari'a ta nasarma, anna shata tujzi'u 'an ar-rajuli wa an ahli baiti. Cewar akuya guda ɗaya in an yanka ta tana isar mutum da mutan gidansa. Amma ba wai karo karo su sai akuya guda ɗaya ba, shi ya siyo akuya guda ɗaya ya ce haza anni wa ahli baiti ko wa ahli, Ya Allah, wannan dabbar da yanka ni da iyalina, to ta ishe su layya. Mutum ɗaya zai sai dabba ya taranyantar da mutane da yawa a ciki yayi, amma mutane da yawa ba su sai dabba ƙarama su tare a ladan ba, sai in babbar dabba ce. Wannan shine wato abin da ake cewa lahiya, kuma tana cikin ayyuka waɗanda suke aka gada daga asalin ayyuka na Annabi Ibrahim Khalil. Ana ba da wannan hujja ɗin cewar lokacin da ya alkawari ya gani a mafarki zai ina yanka ɗansa, suka je ya ce to ya abatu falma tomar satajiduni insha Allah min sabirin. Saboda haka da ya je zai yanka shi, sai Allah ya aiko da raguwa ka bai fadainahu bi zifin azim. Allah ya fanshe shi da abin yanka mai girma, shine rago da aka kawo daga aljanna, kamar da su malami suka faɗa, aka yanka a madadin Annabi Isma'il alayhi salam. Saboda haka zama sunna ake yanka na layya dan a neman yadda Ubangiji da kuma samun lada, da musamman a raba nama din. Kullum na faɗa, ita ayyuka na ibada irin waɗannan ana yin su ne don a yi amfana kuma a raba naman. Mun yi magana akan hadaya da ake yi, watakila mun zo darasinmu na gaba mu ƙarin haske akan yadda ake da naman layya, sannan kuma sai mu shiga darasi na gaba na aƙiƙa, abin da ake yanka wa jariri, shi ma ya ake da naman, ya shari'a ta ce a yi da shi, yadda muke haka shari'a ce ko a ita shari'a tana wani abu daban. Insha Allah a nan za mu kwana. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا وفقنا الى صراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.